Kuma yana ɗaukar buɗaɗɗe. Ko kun fahimta? Ita ce a cikin ilimin Hausa ake cewa kalma mai harshen damo. Da Turanci suke cewa homophones. Homophones ma'ana kalma ɗaya ce amma tana iya ɗaukar ma'ana biyu. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunun rasula fa'akhadnahu akhadhan wabila. Kaga inna arsalna ilaikum rasulan, ya ku musulmi mun aiko muku da rasulan, manzo, Manzo Muhammad ake nufi. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda Fir'auna ma muka aiko mishi da manzo. Kaga manzo kuma a nan ba shine wancan ba, Manzo Musa a nan. Fa'asa fir'aunun rasula, sai Fir'auna ya saba wa nashi manzan. Saboda haka kaga dole ne ka san ire-iren waɗannan abubuwan. In ba haka ba, galibi yanzu sai mu gani ga sunan matasa ne, ustazai waɗanda suke yin karatu, sai ka ji suna ta kwafsawa in suka zo Hausar ba ta iya fassara abin da suke karantawa. 'Yan jarida daga cikin 'yan boko yara in suna yin labarai sai ka ga ba sa iya fassara abin. Kasuwar bayan fage, sai ka ji sun ce bakar kasuwa. A Hausa babu bakar kasuwa. Ka yi fassara ne wai black market. Ka yi word to word translation is very wrong here. Amma fassara za ka yi mai yanci ko fassara ɗauki saka, shine sai ka ce kasuwar bayan fage. To in Bahaushe ya ce kasuwar bayan fage, illegal market kenan, kasuwar da ba a yarda da ita ba. To Bature shi kuma a cikin nashi literature sai ce black market. To in ka zo kakka fassara black market da bakar kasuwa, sai ka ce kasuwar bayan fage. Ina fata an gane. Ya sunan giya da Hausa? Eh, barasa. Duk wani abu da yake bugarwa ake ce mishi barasa. Don haka ko solution ka sha ya bugar da kai. Ya sunan giya da Hausa? Tukusa. Tukusa ita ce giya. Hausa ta yi kaɗan jama'a. Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta. To jama'a, kun ji dai wannan. Wakila al'amaru, al'amaru, wasu kuma suka ce in aka ce al'amaru to jam'ul amaratu. Al'amaratu guda ɗaya, alama. Al'amaru alamomi. Haka wasu suka ce. Wasu malaman kuma suka ce al'amaru da al'amaratu duk ɗaya ne. Kamar Sakkwatanci ne, wannan ya ce wannan, wancan kuma ya ce wanga. Shikenan kawai. Don haka wasu in sun zo su mai da shi mu'annas, wasu in sun zo su mai da shi muzakkar. Kamar Bakano da Bazazzagi. Bakano ya ce keke na ya ɓata, Bazazzagi ya ce keke ta ta ɓata. Wannan ya ce mata na ta haihu, wannan ya ce mata ta ta haihu. Shine ake maka a nan. Wasu suna mai da abin namiji, wasu su mai da shi mace. Qala shaykhul Imam rahmatullahi alaihi, babban malami kuma limamin musulunci, Allah ya gafarta mishi, al-Imam al-Baghawi ya ce: ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama fi hadha al-hadisi al-islam isman lima zahara min al-a'mali. A cikin wannan hadisi manzon Allah ya sanya duk ayyukan da ake yi a sarari, sai ya sanya musu suna musulunci. Ku dubi kalmar shahada, ai a sarari ake yin ta, ba a zuci ba. Sallah, azumi, zakka, hajji, to duk waɗannan ayyuka da ake a sarari sai manzon Allah ya sanya musu suna cewa su ne musulunci. Wa ja'ala al-imana isman lima batana min al-i'tiqad. Imani kuma manzon Allah ya sanya shi ya zama sunan abubuwan da ake ƙudurcewa a zuci. Ka duba yadda da Allah, yadda da manzanni, yadda da mala'iku, yadda da ranar lahira, littattafan Allah, Kaddara ta alheri da ta sharri, duk waɗannan a zuci ne, ba a baki ba ne. Su kuma sai Annabi ya mai da su al-i'tiqad. To shi yasa kullum nake ƙara fassara muku, duk sanda malami ya ce ku zo in karantar da ku tauhidi, to wai yana cewa ku zo in yi muku karatu game da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ya ce ku zo in karantar da ku aƙida, wai yana cewa ku zo in karantar da ku sharhin rukunan imani ɗin nan guda shida. Ko an fahimta, jama'a? To shine duk abin da ya shafi aƙida shine wanda yake zuciya. Walaisa zalika li'anna al'amala laysat min al-iman. To sai Imam al-Baghawi ya tsokalo wata mas'ala babba, amma ba nan ne inda za mu tattauna ta ba, don haka bari mu fassara ta a wuce kawai. Sai ya ce ba wai Annabi ya yi haka ba ne don ya nuna cewa ayyuka ba su daga cikin imani. A'a, ayyuka su ma suna daga cikin imani. Amma ku ji, in aka zo tsari na ilimi, to ana rarrabe abubuwa. Ko kun fahimta? In aka zo tsari na ilimi ana rarrabe abubuwa, sai a ce musulunci shine ayyukan sarari, imani su ne ayyukan ɓoye. To kaga waɗannan an yi ne don a bambance maka. Amma yanzu yadda da littattafan annabawa ba musulunci ba ne? Musulunci ne. To sannan yin sallah ba imani ba ne? Imani ne. To amma a cikin wannan hadisi ne sai Annabi ya kasafta abubuwan a faifai, sai ya ware abubuwan da ake a sarari, sai ya ce ana kiransu musulunci. Waɗanda ake ƙudurcewa a zuci, sai ya ce ana kiransu aƙida, imani. Jama'a, kuna fahimta da kyau? To amma wannan abin kai ya sa ka fahimci cewa kuma ɗaya daga cikin rukunan can na musulunci ba a kiran shi imani. Aiki imani ne, sallah imani ce, zakka imani ce, azumi imani ne. To a nan ne zan yi amfani da wannan damar in ƙara muku tilawar wani darasi da na taɓa a can baya cikin Sahihul Bukhari ga waɗanda suke bibiyar karatun. A farkon Sahihul Bukhari zaka ga Imamul Bukhari ya ce Kitabul Iman. Bayan da ya gama ƙulla Kitabu Badi'il Wahayi, ya kawo ainihin Kitabul Ilm, sai ce Kitabul Iman. Me Imamul Bukhari yake nufi da imani a nan? Domin a ƙarshen littafin kuma sai ce Kitabul Tauhid. To a farkon littafin da ya ce Kitabul Iman, yana nufin ayyukan imani. Don haka sai ta kawo sallah, azumi, karatun Ƙur'ani, sadaka, sai ce duk waɗannan imani ne, wato ayyuka ne na imani. Jama'a, kun fahimta? To can kuma da ya kawo Kitabu Tauhid, sai ta kawo abubuwan da ake ƙudurcewa a zuci na imani da abubuwan da ake furtawa da baki na imani, su kuma sai tattara su sai kira su tauhidi. Jama'a, kun fahimta? Saboda haka a nan Imam Bagawi yana so ya fayyace maka hadisin ne. Ya ce kaga a cikin wannan hadisi Annabi ya sanya musulunci ya zama sunan ayyuka da suka bayyana, imani kuma ya zama sunan abubuwan ayyuka na aƙida da suka ɓoyu. Ba wai haka na nufin ayyuka ba su daga cikin imani ba. Aw tasdiqa bil qalbi laysa min al iman, ko kuma gaskata Allah, aw tasdiqa bil qalbi laysa min al islam, ko kuma gaskata Allah da zuci ba su daga cikin musulunci, ba haka ake nufi ba. Ko kun fahimta, jama'a? Misali jama'a, sai ka ji ana karatun fiƙihu, sai ka ji an ce maka karatun Fatiha a sallah ba sunna ba ne. Sai ka ce bid'a ne, sai a ce a farilla ne. Wato ana yi maka takasimi ne al'ilmi. Karatun Fatiha a sallah ba sunna ba ne. To bid'a ne? Sai a ce a'a, ba ta nan aka bullo ba. An zo karkasa farillan alwala, sunnonin alwala, mustahaban alwala. Sai aka ce maka to wanke fuska ba sunna ba ne a alwala. To kar ka ce malam yanzu kana cewa bid'a ne, sai ce a'a, ina nufin farilla ne. To haka nan yake so ya ce maka, da ka ji an ce imani su ne abubuwan da ke zuci, to baya nufin kuma fa abin da ka ƙudurce a zuci kuma baya nufin wai a ce ba musulunci ba. A'a, yanzu ana so a rarraba ne kawai. Jama'a, ko kun fahimta? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Sai malam yake cewa bal zalika, gashi na ma malam yayi bayani, ya ce a'a, wannan abin da Annabi yayi tafsilul li jumlatin Hiya kulluha shay'un wahidun. Wato tafsili ne, ya farfasa wata jumla ne, ya yi bayanin wata doguwar magana ce wadda ita maganar gaba ɗayanta guda ɗaya ce, amma sai fasa ta uku. To don haka da ya fasa ta uku, sai ya baiwa kowace suna da gwargwadon yadda ya fasa ta. Amma da za ka koma da ita ɗaya kuma fa, za ta iya komawa ta ɗauki sunan abu ɗaya. Shine yanzu mutumin garin Hunkuyi, to mutumin jihar Kaduna ne. Mutumin Zangon Kataf mutumin jihar Kaduna ne. To yanzu aka tara su a garin Kaduna, haka ne? Sai aka ce to wanda ya fito daga Kaduna Local Government ya zo. Yanzu me ake nufi? Ɗan Kaduna South ko Kaduna North? To sai mutumin can na Hunkuyi sai fito, sai a ce a'a, koma, ba kai ake kira ba. Sai ce to ai ma daga Kaduna nake. Sai a ce a'a, ai ana neman mutanen ƙaramar hukumar Kaduna, ba mutanen jihar Kaduna ba. To yanzu aka gama tace su, kuma aka haɗa su, yanzu aka kai su Abuja ko Legas, za su hau jirgin sama. Yanzu ba za a sake magana Hunkuyi ko Zangon Kataf ba, sai kuma a ce ina mutanen Kaduna. Saboda haka ashe kun ga asalinsu abu ɗaya ne, amma sai aka farfasa su. To haka asali da musulunci da imani da ihsani, asalinsu musulunci ne, asalinsu imani ne, asalinsu ihsani ne, amma da aka farfasa su sai aka ba kowa sunan shi. Shine Imamul Bagawi yake cewa Annabi ya yi fassara ne ta jumlar da guda ɗaya ce, to amma da ya fassara sai kowace sai ya sanya mata sunan nata nau'in. Wa jima'uhu addin. To sai ya ce in ka tattara waɗannan abubuwan guda ɗaya a tare, to su ake kira addinu, addini. Kun ji bayani na na farko. Malam ya ce walidhalika qala, dan haka a ƙarshe ce zaka Jibrilu atakum yu'allimukum amra dinikum. Wannan da kuka gani, to Jibril ne ya zo ya karantar da ku al'amarin addininku. Sai malam ya ce wat tasdiqu wal amalu, da gaskata Allah da kuma ayyukan da Allah ya ce a yi, ya tanawaluhu masmul imani wal Islami jami'an. Sunan imani da sunan musulunci yana tattaro su gaba ɗaya. Kaga idan ka gaskata Allah da zuci, kuma ka yi sallah da gaba ko ka yi sallah a aikace, to in an so za a iya cewa ka yi imani, in an so kuma za a iya cewa ka yi musulunci, duk ɗaya ne. Malam ya ce ya dullu alaihi qauluhu subhanahu wa ta'ala, maganar Allah mai tsarki da ɗaukaka za ta nuni zuwa ga wannan abin da na faɗi, da Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, addini kaɗai a wurin Allah shine musulunci. To kun ga sai ku tuna menene addini kuma, sai an haɗa musulunci da imani da ihsani, sai kuma Allah ya tattare su su ɗin a matsayin addini, sai kuma ya ce su ne musulunci. Jama'a, kuna fahimta da kyau ko? Wannan ita ce aya ta 19 cikin Ali Imran. Sannan ya ce wa raditu lakumul islam dina, musulunci na yarje muku a matsayin addini. To yanzu musulunci aka yarje a matsayin addini. Idan ka ɗauki waccan farfasawar, sai ka ce to yanzu rukunai biyar ɗin nan, kalmar shahada, sallah, zakka, azumi, haji, su ne kaɗai addini, imani ba addini ba ne da wannan ayar, sai a ce kayi kuskure. Wato kenan da imani da musulunci suna daga cikin abubuwan da ake cewa idza iftaraqa ijtama'a, idza ijtama'a iftaraqa. Idan kalmar biyu suka zo, misali yanzu mu da ke Kanawa ko Zage-zage ko Katsinawa, duk wanda yake wajen jihar Sokoto da ya ga Bagobiri da Bazamfare da Bakabe da Basakkwace da ɗan Zuru, duk wanda ya ji ya yi Hausa, me yake cewa? Basakkwace. Haka muke cewa, haka ne ko? To amma kuma in ka shiga cikinsu su kuma fa, sai ka ji Bagobiri na wasa da Basakkwace, sai ka ce ku dukanku ba Sakkwata ba ne? Sai ka ji Bagobiri ya ce shi ba Basakkwace ba ne, shi Bagobiri na. Kai kuma a nan waje me kake kallon shi? To haka in ka haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya, za ka iya kiransu musulunci, za ka iya kiransu imani. To in kuma ka raba su, sai kowanne ya ɗauki wannan imani, wannan musulunci, wannan ihsani. To in kuma suka zo gaba ɗaya aka ce musulunci, imani, ihsani ko, to dole ka zo sai ka ware ayyuka ka kira su su ne musulunci. Aƙida kuma sai ka kira ta ita ce imani. Sannan Tsarkake ibada wajen bauta Allah, sai ka kira shi ihsani. Saboda haka sai ka rinka lura, akwai inda in kalmomin suka zo gaba ɗaya, to sai ka fitar musu da ma'ana daban-daban. Idan ɗaya ta zo, to tana wakiltar kuma sauran duka. Ina fatan kun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Sai kuma ya ce gashi haka kuma Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, wanda duk ya bi wani tafarki wanda a matsayin addini ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, faufau ba za a karɓa mishi ba. To kun ga waɗannan ayoyin fa dama Bagawi ya yi share fage da su, amma kun ji sai ya sake ɗibo su a cikin sharhin shi da yake na sunna, yana ƙoƙarin fassara maka su. Duk yana daga cikin sharhu sunna ɗin. Fa akhbara anna ad-din alladhi radiyahu, a cikin wannan ayoyi ko waɗannan ayoyi sai Allah ya ba da labarin cewa addinin da ya yarda da shi, wa yaqbaluhu, kuma addinin da kaɗai yake karɓe, min ibadihi, daga bayin shi, huwal islamu, shine islamu. To kaga a nan in kai ka ɗauki al-islamu a nan sai ka bashi waccan ma'ana ta rukunai biyar, sai ka cire waɗancan rukunan imani da ihsani, kaga kayi kuskure. Yanzu kenan da Allah ya ce inna dina inda Allahil islamu, to sai ka ce abin da ake nufi da islamu a nan rukunai biyar ɗin nan na musulunci da rukunai shida na imani da rukuni ɗaya na ihsani. Saboda kalmar ta zo guda ɗaya a nan, to za ta gayyato sauran. To amma da dukkaninsu kuma sun zo fa, to kowace sai ta ɗauki ma'anarta ita kaɗai. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Sai ce walan yakuna dina ko walan yakuna dinu fi mahallil qabuli war rida, kuma addini ba zai taɓa samun matsayi Allah ya karɓe shi ko ya yarda da shi ba, illa bin dimami tasdiqi ila al'amal, sai an haɗa da wannan gaskatawa zuwa ga aiki. Allah ba zai taɓa karɓan addinin ka kawai ya zama faɗe za ka yi da baki ba, sai kuma an ga kayi aiki. To ƙarshen tika tika tik, duk inda wani malami yake a duniya, shi ma yana da wata madogara ta wani malami da yake tsotsowa. Wannan shine ilimi. Shi yasa ku yi ƙoƙari ku kwaikwayi ɗabi'un malaman farko, saboda mutane ba su fahimci salafiyanci musu Albani muke bi ba. Duk magana da muka faɗi sai mu ce a duba littafi kaza, sai kuma aka ce au, karatun nasu ma duk a littafi ne, duk littafi ne, duk littafi ne karatun. A'a, amana ce ta ilimi. Shi wancan da baya faɗin littafin, ɗayan abu biyu ne: ko dai shi ma a littafi ya karanto ya ƙi faɗi, to a cikin aƙidan mu ka ci amanan musulmi. Ina ka karanto ka faɗa? Shine Ibnu Taymiyya cikin aƙida yake cewa wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, duk magana da na faɗi sai in mai da magana zuwa ga masu ita. Shikenan, ɗayan abu biyu: ko dai ka karanta ne ka ƙi faɗi, to ka ci amana ilimi, ko kuma ƙarya kai, to wannan kuma ya fi sharri fiye da cin amana ilimi. Don haka ina ka karanto? To wai sai mutum ya zo ne ta muku tafsiri da ka, sai a ce shi bai faɗi tafsiri ko ɗaya ba, wai shi yake yi. A'a, ina ka karanto? Ka faɗa mana. Amana ce ta ilimi. Kusan shekaru 18 da ta wuce wani ya bugo min waya, kwanan na ya bugo min waya, ya ce ya ji wani ƙasar nawa na kusan shekara 18 da ta wuce. Kawai ya bugo ne mu gaisa, ya mini godiya, domin matsala ce ta taso. Sai wani ya ce a Albani ya taɓa warware matsala a kaset. Shi ya dawo makaranta ne, sabon dawowa ne. Sai aka danna kaset ɗin, a cikin kaset ɗin ana faɗin littafai yana rubutawa. Da ya je duba ya ce duk sai ga haka ne, ya ce ya bugo ne kawai ya gode mu. Da ban faɗa ba fa, da ban faɗi inda na samu ba fa, da sai yanzu kuma zai tambaye ni ne a ina. Me yiwa ni kuma na manta kaset ɗin, na manta sanda ne karatu. Saboda haka ku kiyaye da muke faɗin cewa a duba littafi kaza, mu ba dan muna da buƙatuwa ne a lokacin saboda littafin ba, amma amana ce ta ilimi. Har annabi da ya kawo ƙur'ani sai da Allah ya ce allamahu shadidul quwa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Har annabi yana da malami. So ba ɗaukaka ba ce. Shi yasa kaga malamai waɗanda suke academicians na gaskiya, in suka gama sai su faɗi ina ne references, A ƙarshe sai ya ce ga littattafan da ya duba. Shikenan, shikenan. Amma 'yan bid'a su kullum so suke su ce sun isa. Shi yasa wani mugu da ya zo ƙasar nan kusan shekaru 50 da ta wuce, in ya kwakwala ido sama haka sai ce yana kallon Lauhul Mahfuz ne, kuma sai aka yadda. Mugunta ce, ƙarya ne. Ba wanda yake kallon Lauhul Mahfuz, babu. Ko annabi maganganun da yake ba Lauhul Mahfuz yake kallo ba, yana faɗi ne da abin da Allah ya faɗi. Saboda haka ku yi ƙoƙari, duk maganar da ka karanta ka yi ƙoƙari ka riƙe ina littafin, ka faɗi littafin da take, amma ka kai ƙarya kai ɗin kuma ka faɗa inda take, shikenan kai tafiyarka. In matsala ta taso shikenan sai a dama gashi ya faɗi littafi, sai a duba, a to shikenan, Allah ya saka da alheri, shikenan ka huta. So ba gazawa ba ce a cikin iliminmu, ba gazawa ba ce a cikin da'awarmu, amma ƙa'ida ce ta da'awar. Duk abin da kake faɗe akwai inda ka karanto shi. To faɗa mana da ka karanto, mu ma mu je mu duba. Ko kun fahimta jama'a? So kar ka damu, ka faɗa. Mai yiwa ya je karanto ya fi fahimta, ya fi ka fahimta, don tsarki ya tabbata ga Allah. Wani malami ya zauna ya rubuta waƙe na ilimi, sai wani malami ya ɗauka yana sharhin waƙen. Sai ɗan malamin da ya rubuta littafin waƙen ya ji wancan ya yi darasi, ya fitar da ilmomi daga littafin baban shi, sai ya tafi gida yana murna: "Baba, wani malami ya zauna ya yi sharhin littafinka, yana ta fito da manufofinka." Sai uban ya ce, "Wallahi na gaya ma wani abu." Ya ce, "Wallahi waɗannan abubuwan da ya faɗi ko kaɗan sanda nake waɗannan rubutun ma ni ba su zo mun ba, ban san su ba." Yanzu shi wancan ya yi amfani da madlulat, dalalatul alfaz, menene lafuzan kawai sai fitar da ilmomi. Ma'ana za ka rubuta littafi wani ya fi ka fahimta shi. Na sha baku labarin wani ya rubuta littafi, ana ta koyarwa na fiƙihu, ana aikin hajji, amma shi bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Wata ran sai Allah ya taimake shi ƙarshen rayuwar shi sai ya je, sai yana ta yin kuskure, yana ta yin kuskure, sai wani ya kira shi ya ce, "Ah, kaka babban malami, baka karanta littafin wani ba ne?" Sai ce, "Ai ni ne, ni ne wannan ɗin." Ya aka yi? Ce, "Ban taɓa zuwa ba." Ya rubuta theory, wani ya zo ya yi practice har ya iya abin nan akan theory, shi kuma yau ya zo yana ta yi da hagu. Haka ilimi yake. So duk abin da ka karanto kaka je ka faɗa. Wani ya zo ya ce maka, "Algafata malam, littafin da nake so," ka fito ka nuna mishi. Kar ka ɓoye a ce kai kaɗai kake da shi. Ba alfahari ba ne, ba daga cikin tsarin da'awa ta sunna jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Duk karatun nan da ilimin nan na al-Imam al-Baghawi, ai dama ya faɗi, ya ce kwaikwayon su yake, ɗibowa yake daga gare su. Bari ku ji abin da ya ce. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, ya ce al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi, wanda ya sharhin Sahih al-Bukhari kuma ya sharhin Ma'alim Sunan, sharhin Sunan Abi Dauda, shine malamin farko da ya fara wa Abu Dauda sharhi a duniya. Al-Imam Abu Sulaiman al-Khattabi dama yana ɗaya daga cikin manyan littattafai waɗanda Bagawi yake tsotsowa daga gare su. Yake cewa al-muslimu qad yakunu mu'minan fi ba'd al-ahwal. Shi musulmi wani lokacin yakan zama mumini, wa qad la yakunu mu'minan fi ba'dha, wani lokacin kuma baya zama mumini. Ashe kun ga akwai bambanci kenan tsakanin musulmi da mumini. To musulmi shine matakin farko, shine duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya yi sallah, azumi, zakka, haji, shine musulmi. To da gwargwadon waccan aƙida ta imani da ya samu kuma, to sai ya zama mumini. Da gwargwadon yadda aka samu tangarɗa, sai kuma ya sake sauka, ya sake dawowa inda yake musulmi. Shine ya ce musulmi wani lokacin yakan ɗaga darajar shi ta zama mumini, wani lokaci kuma te ƙasa, ya tsaya kawai ainihin a musulmin shi. Wal mu'minu muslimun fi jami'il ahwal. Amma duk inda ka ji an ce mumini, to shi musulmi ne a kowaɗanne halaye. Li'anna aslal islam, domin abin da ake nufi da asalin musulunci, al-istislamu wal inqiyad, sallamawa da kuma jawuwa zuwa ga Allah. Shine ka miƙa wuyanka ga Allah, sannan in Allah ya ja ka kuma ka taho. Shine asalin musulunci. Wa aslul iman, shi kuwa imani asalin shi At-tasdiqu, gaskatawa. Wa qad yakunu al-mar'u mustasliman fi adh-dhahir. To kaga a zahiri mutum yakan iya zama wanda ya miƙa wuya ko wanda yake ƙoƙarin miƙa wuya a zahiri, amma ghaira munqadin fil batin, amma a cikin zuciyar shi kuma bai ainihin miƙa ba, bai sallama ba. Ina fatan kun gane. Misali, rago zai iya sakan maka jiki, ka zira mishi igiya a ka, sai ka ɗauka kamar ya yadda a tafi ne, da ka ja kuma fa sai turji. Shine abin da kawai ake ce maka. A zahiri mutum za ka iya ganin ya miƙa wuya, amma sai an zo ta zuci sai a gane zuciyar ba komai. Malam ya ce wala ya kunu sadiqal batin, sai ya zama a cikin zuciyar shi bayi da gaskata abin da gaba shi ta nuna. Ghaira wala ya kunu sadiqal batin, sai ya zama ba shi da gaskiya a cikin abin da ya ɓoye. Ghaira munqadin fi zahir, sai ya zama a zahiri bai miƙa wuyan shi ba. Fa'izan, daga ƙarshe don haka sai Malam Khattabi ya ce kullu mu'minun muslim, duk mumini to musulmi ne. Walaisa kullu muslimin mu'minan, ba dukkanin musulmi ne mu'mini ba. An fahimta jama'a? Wannan mas'ala da Khattabi ya ɗago ta ko mas'ala ce mai matuƙar muhimmanci, amma in kana son tantance ta, ka je ka karanta littafin Al'imanu na Shekul Islam Ibn Taimiyya. Allah ya taimaka. Wace jumla ce kuke cewa a cikin taku nuskar? Wala yakunu sadiqal batin. Eh.
Mutum ba zai miƙa, ma'ana a baɗini ya miƙa wuya ba, munqadin fi zahir, amma ya turje a zahiri.
Haka ya ce a naku? Wala yakunu sadiqal batin ghaira munqadin fi zahir. Yana fassara magana baya ce wa qad yakunu al-mar'u mustasliman fi zahir. Haƙiƙa mutum a zahiri yakan nuna alamar miƙa wuya, shine mustasliman. Akwai bambanci tsakanin muslim da mustaslim. Ka kiyaye, muslim wanda ya miƙa wuya, mustaslim wanda a zahiri ya miƙa wuya ba da gaske ba. Akwai bambanci tsakanin faƙih, malamin fiƙihu, da mutafaƙih, mai koyan fiƙihu ko ɗan acaɓa ko ɗan rigimar fiƙihu. Akwai bambanci tsakanin mu'allim, malami, da muta'allim, mai rikicin malanta, mai karambani. Ina fata gane. Yawa, to saboda haka malam shine yake fassara wannan kalmar. To wa qawluhu, maganar kuma da mala'ika Jibril ya ce wa Annabi, mal ihsanu, menene kyautatawa? Sai ce fa inna ma'anar ihsani ha huna, kaga ma'anar ihsani a nan a cikin wannan hadisin ko, al-ikhlas, tsarkin zuciya kawai ake nufi. Wa huwa shartun fi sihhatil imani wal islami ma'an. Dan haka shi ikhlasi, tsarkin zuciya ko, sharaɗi ne game da ingancin imani, kuma sharaɗi ne game da ingancin musulunci gaba ɗaya. Abin da wannan magana take nufi, kun ga musulunci yana da rukunai biyar, imani yana da rukunai shida. To amma shi ihsani ƙwaya ɗaya ne. To amma abin da ake ce maka, dole ne a cikin rukunan nan biyar ko a sami ikhlasi. Da kake faɗin la ilaha illallah, saboda wa kake faɗi? Saboda Allah. To an samu ikhlasi. Sallah da kake, saboda wa? Saboda Allah. Zakka saboda Allah. Azumi, hajji saboda Allah. To kaga ikhlasi dole sai ya shiga cikin waɗannan rukunai na musulunci. Sannan da kace ka yadda da Allah, ka yadda da littafan Allah, ka yadda da mala'iku, ka yadda duk waɗannan, me kake nufi? Da gaske ka yadda kuma yadda abin yake, ka samu tsarkin zuciya da gaske? Sai a ce to kaga kenan ikhlasi sharaɗi ne game da ingancin imani. Kenan in babu tsarkin zuciya, imani bai ba. In babu tsarkin zuciya, musulunci bai ba. To daga nan ne zaka gane gaskiya Allah da ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Yanzu wannan ayar ba ta zo da magana ibada ba ne kaɗai, ta zo da ma'ana ikhlasi ne. Wato ibada dama akwai ta, amma fa abin da ake kiran mutane shine mai tsarkake addini ga Allah. To tsarkake addini ga Allah, ina son ka gane, shine rikici tsakanin Annabi da shi da mutanen Makka.
Amma ba bautar Allah ba. Annabi ba ya zo da bayanin bautar Allah ba ne, domin bautar Allah a zahiri dama ga ta su ne, amma ba su tsarkake ibadar ga Allah shi kaɗai ba. Shi yasa da ya zo ya ce la ilaha illallah, sai suka yi me? Yastakbiru, sai suka fara girman kai. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. A yanzu sai mu bar allolinmu saboda wani mahaukacin mawaki? A menene ma'anar la ilaha illallah? Ashe la ilaha illallah ba a faɗinta kuma a haɗa da wani. Su da yake Larabawa ne ƙuhan 'yan asali, sun fahimci cewa in ka ce la ilaha illallah to ka bar kowa. Sai suka ce a inna latariku alihatina, yanzu saboda maganar wani mawaƙi mahaukaci sai mu bar allolinmu? Ashe Annabi ba cewa yake ku bauta wa Allah ba, a'a, cewa yake ku bauta wa Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. To su kuma suna tarayyan ne. To wannan tarayyar ina so ka gane ko har yau da ka ji ana ta taɓurza da wasu musulmi, shine asalin rikicin Annabi da shi da Ƙuraishawa. Sai mutum ya ce, a ina sallah, ina cewa la ilaha illallah, zaka ce ni ba musulmi ba ne? E, saboda ka karkatar da wani nau'i na ibada ga wani wanda ba Allah ba. Misali, abu ya same ka, e, durƙusa ka gaya wa Allah, sai ka je ka faɗa wa boka, sai ka faɗa wa ɗan tsubbu. To yanzu wannan matsalar da ka faɗa wa ɗan tsubbu, amma kuma ɗazu da yanzu da an jima kana ta faɗin la ilaha illallah, to ya nuna baka da ikhlasi a cikin la ilaha illallah da kake cewa. Baka yadda Allah ne kaɗai ba, ka yadda boka ma Allah ne. To da wannan ne sai a ce kai mushirki ne, kai arne ne. Sai ka ce ina faɗin la ilaha illallah ɗin, sai a ce a ai baka tsarkake ta ba. So ku kiyaye, wa ma umiru illa liya'budu illa ilahan wahida. Matsalar ita ce su bauta wa Allah shi kaɗai, shine rikicinsu da Annabi. Amma da Annabi zuwa yayi ya ce Allah shi ya halicci sama, za su ce wannan mun sani. Inda zai ce a bauta wa Allah, za su ce dama muna yi. To amma inda rikicin yake, sai ce a bauta wa Allah shi kaɗai, sai suka ce a yo yanzu sauran allolin fa mu bar su? To kun ji rikicin, kun ji rikicin, mu bar sauran allolin. Wannan shine rikicinmu mu Hausawa musulmi da 'yan uwanmu Hausawa Maguzawa. Shi yasa ka ji suke cewa Ubangiji. Me suke nufi da Ubangiji? Shine Allah babba. Kalmar uba babba suke nufi, giji abin bauta. To akwai gizagizai waɗanda suke bautawa. To shi Allah babba shine sai su ce uban giji, wai babban waɗannan gizagizan. To don haka Maguzawa a ƙasar Hausa sun yadda akwai Allah mai yin ruwa daga sama, sun yadda akwai, amma kuma sun ce akwai wasu ƙananan alloli. To shine sai suke kiran su waɗannan gizagizai, shi kuma fa Ubangiji. To Ubangiji ba babangiji ake nufi ba. Kalmar uba abin da take nufi shine me? Babba, kamar yadda ake cewa uban tafiya. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka abin da mu muke kira zuwa gare shi shine a bauta wa Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. To da zaran an faɗa haka ko sai ka ji an fara raba masallaci, sai ka ji an fara raba kwata, sai makabarta ta rabu, sai ka ji an fara wa juna kallon harara garke. Me yasa? Saboda wancan ya ce Allah kaɗai, wannan kuma ya ce a to suwa na fa, to su wance fa, to su kaza fa. Shine a ja'alal alihata ilahan wahida. Sai suka ce me? In hadha la shay'un ujab, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah, in hadha illa shay'un yurad. Suka ce mu tun da muke ba mu taba jin wannan irin karatun ba, wannan dai manufa ce ta a ruguza mana allolinmu kawai. Wantalaqa al-mala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum. Sai aka samu dattawa sai su je su sallama, kai eh to kai haƙuri a ci gaba, allolin nan su ne gaskiya, wallahi ba za a raba mu da su ba, wannan karatun ba mu taɓa jin shi ba. Haka suka yi ta yawo. Saboda haka ku kiyaye jama'a, Idan dai har za mu kira zuwa ga tsantsar tauhidi ko, to ba za a durƙusa kowa ba, ba za a je wurin ɗan tsubbu ba, ba za a je wurin boka ba, ba za a karɓi dokar kowa ba, ba za a yi kowa abin da ake wa Allah ba sai shi kaɗai. To da haka in dai squarely za a yi wa'azi akan tauhidi ko, sai an ɓata da duk wanda ba da shi, domin shirka ta shiga cikin tauhidul asma'i wa sifat, ta shiga cikin sunaye da sifofin Allah. Ƙuraishawa sun ɗauki sunayen Allah sun rarraba wa wasu alloli nasu. Kaga dai Allah shine Allahu, sai suka yi wani ɗirkeken gunki mace, sai suka ce mata Allatu. Suka sake duban wata suka ce Almanatu, Almannan. Suka sake duban Al'uzzatu, Al'aziz. To kaga wannan shirka ce a cikin sunayen Allah, wato an kwaikwayi sunayen Allah an sa wa wasu alloli. To wannan shirka akwai ta. Don haka duk lokacin da ka ɗauki wani suna ko mukami na Allah ka bayar ga wani, to ka yi shirka cikin al'asma'u wa sifat. Mawaƙin Kanawa ya ce yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Kaga wannan shirka ce a cikin mai, a cikin al'asma'u wa sifat. Idan ka tashi kai magana, kana a Kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Kun ga duk waɗannan kalmomi, kalmomi ne na shirka a cikin al'asma'u wa sifat. Haka shirka ta shiga cikin ibada. Allah kaɗai ake lankwasa gaɓoɓi gare shi. Duk wanda ka durƙusa ka gaishe da shi, kowaye, ko ka rissina, ko kai dubali, kowane ne, kowace gaba, ka yi shirka. Shirka a ina? A cikin ibada. To haka nan shirka wajen rububiyya. Allah ne kaɗai yake da ikon ya yi kaza game da abin da ya mallaka. Sai mawaƙin Kanawa ya sake cewa, ba don kunyar sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, don girman Abdulkadiri. Kaga wannan shirka ce a wajen rububiyya. Allah kaɗai ya mallaki halittu yake sarrafa su. To kun ga duk waɗannan abubuwan, kullum abin da ya sa aka daɗe ba a fahimtar karatu a ƙasar Hausa kafin zuwan irin su Abubakar Gumi a wannan zamanin, a zamanin da ke kafin nasu, kafin zuwan su Ɗan Fodiyo, abin da ya sa aka daɗe ba a fahimtar tauhidi da karatu shine misalin ba a yi da na cikin gida. Sai a je a ce maka ai abin, sai a ce can, sai a ce wasu mushrikai ne can, sai a ce ahalu Makkata, a ahalu Kano, ahalu Sokoto, ahalu Katsina, su ma duk sun shigo, amma sai a ce maka ahalu Makkata. To sai ka ce wato ba da ku ake ba. Kun ji inda aka kuskure fassara karatun. Amma ana duban yaya waɗancan suke, menene irin shi anan. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun dai ji wannan kenan. To sai malam yake cewa, wa qawluhu an talidal amatu rabbaha, da annabi yake bayyana mala'ika Jibril cewa daga cikin alamomin tashin duniya a samu baiwa ta haifi mai gidanta, ma'anahu an yattasi al-islam, wato musulunci zai yi faɗi, musulunci zai je ko'ina. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama musulunci ya tattaru ne, ya tsaya a Madina ne kawai ake musulunci. To amma sai Annabi ya ce nan gaba musulunci zai yi faɗi, wa yakthura sabiyu, kuyangu da ƙwarƙwarai, ƙwarakwarai, bayi waɗanda ake saɗaka da su, concubines, za su yi yawa. Wa yattakhidha nasu sarariya, don haka sai mutane su mallaki ƙwarakwarai, baiwa wadda kai saɗaka da ita, ita ake kira ainihin jam'in shine sarariya. Ina fata an gane. Wa yakthuru sabiyu, sabiyu shine kamammu, waɗanda aka kamo. To daga cikin waɗanda aka kamo sai a tsintsinci wasu, sai a mai da su, sai su zama ana saduwa da su kamar yadda ake saduwa da matan aure.
Sai a ajiye ta, ita ta zama baiwa sadaka. Shi yasa Bahaushe yake ce mata sadaka. Wato ma'anar sadaka, ita ba an batta ba ne baiwa wadda take aikace aikace, a baiwa ce an ɗauke ta an sa ta a ɗaka, amma ba aure ba ne, shari'a ta bari a sadu da ita. To shi yasa sai a ce mata sadaka. To yaƙe-yaƙe, ma'ana musulunci zai faɗi, sai a yawaita kamo bayi, sai a zo ana samun sadaku da yawa. Wa yakthuru minhunna al-aulad, sai 'ya'ya su yawaitu daga waɗannan sadaku. Fayakunu ibnu rajuli min amatihi fi ma'anar sayyid li ummihi, sai ɗan da mutum zai samu ta hanyar baiwar shi, sai ɗan ya zama a matsayin mai gida ga uwar shi. Don ku auna, gashi ga ta a tsaye, ga ɗan ga uwar shi. In aka tashi sai a ce wannan baiwa, shi kuma fa sai a ce mai gida, ɗa, sayyid, saboda shi yana kujerar uban shi ne. Kun ga yanzu baiwa ta haifi uban gidanta. Ko kun fahimta? Sai yake cewa iz kanat mamlukatan li abihi, domin ita wannan ta zama baiwa ce da uban shi ya mallaka. Wa milkul ab, abin da uba ya mallaka kuwa, raji'un ilal walad, yana dawowa zuwa ga ɗa. To kaga daga ƙarshe ɗanta zai dawo ya mallake ta. A ƙarƙashin wannan sai Annabi yake cewa in kuka ga haka ta faru, to na daga alamomin da kenan duniya ta kusa tashi. To haka za ta faru ne in bayi suka yi yawa. Wa qawluhu, sannan kuma da Annabi yake cewa wa antaral urata alhufata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyani. Hakanan kuma kaga mutanen da suke tsirara suke yawo ba su da sutura, alhufata waɗanda suke yawo ba takalmi, ri'a ash-sha'i waɗanda suke kiwon ƙananan bisashe, awaki da tumaki, yatatawaluna fil bunyani, sai kaga sun zo suna gasa ta tsawaita gidaje, tsawaita gine-gine. Qala Abu Sulaiman al-Khattabi, al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi ya ce yuridu al-araba, Annabi yana nufin Larabawa, allazina hum arbabul ibili, waɗanda suka mallaki raƙuma, wa ru'atuha, waɗanda su ne suke kiwon raƙuma. Ayyattasi'ul islam, wato Annabi yana cewa ne musulunci zai yalwatu. Wa yaftatihu ha'ula'il bilad, waɗannan Larabawa su je su buɗe garuruka, wa yaskununa ha, su je su zauna a waɗannan garuruka, wa yatatawaluna fil bunyan, har su zo suna gasa game da tsawaita gine-gine, ba'ada an kanu ahalan nuja'i, bayan sun kasance masu ƙananan busashe. Ku dubi yadda Annabi yake nuna abin, a busashen ma ƙanana, 'yan tumakai suke da su da 'yan awakai 'yan ƙanana, amma sai su waye gari me yau kuma sun yi kuɗi har suna tsawaitawa. Ko kun gane? La tastaqirru bihim dar, a da ba su da gida, da ba su da tsayayyen gida, yanzu ba ma tsayuwar gidan ba, har ma gasa suke game da tsawaita gidaje. To in ko ga haka ta fara faruwa, to ku saurari tashin kiyama ya kusa. Allahu akbar. Wakila, kun ji wannan fassara ko? A wata fassara kuma cewa akai haza kama ja'a fi hadisin akhar fi ashratis sa'a. Sai aka ce a wannan hadisin za a fassara shi ne kamar yadda wani hadisin ya zo yana bayyana alamomin tashin alkiyama, da Annabi ya ce wa ya takallamu fihim ruwaibida, za a samu kaskantattu na magana. Da kaskantacce baya fitowa yana magana. To duk lokacin da ya zama kaskantaccen mutum zai iya fitowa yana magana wadda ta shafi al'umma, alama ce ta tashin alkiyama. To wasu sai suka ɗauko wannan hadisin sai suka ce a'a, abin da Annabi yake nufi da cewa zaka ga masu kiwon awaki, masu tsaraici, marasa takalma suna gasar gina benaye, suna gasar gina gidaje masu tsawo, alama ce ta cewa ƙasƙantattu waɗanda da ba su isa su magana ba za su zo suna magana. To daga sanda aka fara samun ƙasƙantattu waɗanda 'ya'yan talakawa ne, ba su isa su faɗa ba, ba a yi da iyayensu, har aka kai lokacin da juyi ya kai irinsu ne ke da ta cewa, to ku saurari tashin alkiyama. To sai malam zai fassara kalmar ruwaibida ɗin nan, sai ce wa huwa rajulu tafe, shine mutumin da ba kowa ba, yantiqu fi umuril amma, Ya rinka saka baki a cikin al'amuran da suka shafi al'umma gaba ɗaya. An fahimta jama'a? Misali jama'a, yanzu da sarakuna ne da masu mulki da gwamnati su suke magana. Yanzu gari na wayewa, an ka kama BBC, sai ka ji wani talaka shi ma yana magana. Ba kowa ba ne. Sai ka ji har danginmu suna cikin riga Fulani, sai ka ji ba Fulatani ya yi Murya America, ku gaya wa Goodluck cewa ba mu yadda da abin da yake son ya yi ba. Kai kana can ƙarshe cikin shanu i alamar tashin kiyama ce, shine ma'ana hadisi. Ko kun fahimta jama'a? Mutanen da da ba su isa su magana ba ko ina, sai su waye gari yanzu ana jin su. Ko kun fahimta? Wasu sun ce haka ne ma'ana hadisin. Wakila arruwaibidatu, wasu kuma aka ce arruwaibidatu din tasgirun rabida, wato kalmar rabida ce. To mecece rabida din? Wa huwa ra'in rabid, shine mai kiwon rabid. War rabid, rabid kuma alghanam, abinda ake nufi akuya. Walha lil mubalaga, to ruwaibidatu da aka ce to na mubalaga ne. To tasgirin rabida, ruwaibida, wato mutanen da suke kiwon kaskantattun dabbobi, har a ji su sun zo kuma suna maganganu manya-manya waɗanda suka shafi al'umma. To duk sanda kuka ji haka, to alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Amma a ƙashin gaskiya, saboda Allah ko, hadisan guda biyu ne. Ni ina ga bai dace a fassara ɗaya da ɗayan ba. Don haka shi ma Bagawi da ya kawo ɗayan ya kawo fassara sai ya ce wakila. Ya yi haka ne don ya ba da amana ta ilimi. Amma ba haka ba, yadda ƙananan mutane makiwata waɗanda da ba kowa ba ne, suna kiwo a daji, suna yawo tsirara, ba takalmi, ba kaza ba kaza, za su zo su waye gari nan gaba suke gasar tsawaita gidaje. In kuka ga haka, alama ce ta tashin alkiyama. To wannan alama sai ku aje ta, ɗaya daga cikin alamomi ne. Na biyu, mutanen da da ba su kai a saurare su ba, a waye gari su ne ke fitowa suna magana. To wannan ma wata alama ce ta tashin alkiyama. Saboda haka kowace alama mai zaman kanta ce. Ko kun fahimta jama'a? Misali jama'a, yanzu dukkan mu talakawa da in aka ce sarki zai yi tafiya, ni da wayauna na gani a lokacin marigayi, Allah ya gafarta mishi, Sarkin Zazzau Aminu, idan zai wuce can wajen Sabon Gari, nan wajen anguwanmu NTC Tabako, iyayenmu fitowa suke fa duk su yi kneel down su yi haka. Kowa zai yi kneel down ne wallahi in zai wuce ƙarfe 5 na yamma ko. To tun kafin sallah azahar za a ce sarki yau zai yi tafiya, zai wuce ta wajen NTC Tabako. Sai town crier san kira ya zo ya shela. Duka sai iyayen su baro kasuwa, sai su zo nan bakin titi, kowa sai ya haka, sai ku tsaya haka, ko kuma sarki ya da tafiya. Ko kun fahimta? To sai aka waye gari yanzu mai cuwacuwan man fetur a bakin hanya, sai sarkin ya zo wucewa, sai ya jefa mishi leda fiye wata. To alamar duniya ta taho karewa ne. Ko kun fahimta? Kuna fahimta? Yawwa, Allah ya kiyaye. قال أخبرنا أبو عمر عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله بن نعيم ابن الجليل السرخسي قال الخليل ne naku ya ce Jalil, Khalil ne, Khalil, eh, Khalil ne ba Jalil ba. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن يوسف ابن مطر الفربري قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل الجعفي البخاري قال أنبأنا عبد الله بن يوسف أنبأنا الليث عن سعيد هو المقبري عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر أنه سمع أنس بن مالك يقول. Bayan da muka ji hadisi na biyu jama'a, ga kuma hadisi na uku. Duk sai mun tattara waɗannan hadisai, za mu zo muna ta tattauna darussa da ke cikinsu, don ana karantar da mu imani ne. Ina fata an gane. In ba ku manta ba, da na zo ne muku tarihin Bagawi, na ce akwai ɗaya daga cikin malaman shi shahararru ko? To hadisin shi ne yau. Al'imamu Abu Umar Malam Abdulwahid dan Ahmad Al-Malihi, shi ko yake cewa akhbarana Abu Hamidin Ahmad ibn Abdullahi ibn Nu'aym ibn al-Khalili as-Sarakhsi. Ku kiyaye jama'a, as-Sarakhsi haka ake karanta wannan wuri, as-Sarakhsi. Qala akhbarana Abu Abdullahi, shi kuma ya ce baban Abdullahi ya karantar da mu hadisi. Wane ne baban Abdullahi? Shine Muhammad ibn Yusuf ibn Matar, Muhammad dan Yusuf dan Matar al-Firabri. To ku kiyaye, sai kun natsu tun da ana karatun isnadi, ku dan rinka lura da abubuwa. Firabri almajirin Bukhari, Firyabi kuma malamin Bukhari. Ba ɗaya ba ne. Ancau, Aucan. In baka lura ba za a kai ka a baro ka. Ancau, akwai gari Ancau a jihar Kaduna, akwai kuma Aucan. Aucan da Ancau. Ko kun fahimta jama'a? To wannan na kasra ce. Mene? Firabri ne, Firabri. An fahimta jama'a? Malam Muhammad dan Yusuf dan Matar al-Firabri almajirin Bukhari ne, shine ya ruwaito wannan Sahihul Bukhari da ke hannun musulmi. Ya ce haddasana Abu Abdullahi, baban Abdullahi ya ba mu hadisi, shine Muhammad ibn Ismail al-Ju'fi al-Bukhari. Kun gani ko kun ga Bukhari din? To da wannan ne za ku gane gaskiyar maganar da Bagawi ya faɗi. Yakan ruwaito hadisan sai su haɗu da waɗannan malaman akan hanya. Shine irin haka ya ruwaito wannan hadisin yanzu ta hanyar Bukhari kenan. Shi kuma Bukhari ya ce an ba'ana Abdullahi ibn Yusuf, al-Imamu Abdullahi ibn Yusuf. An gane? Al-Imamu Abdullahi ibn Yusuf ya karantar da mu hadisi. Shi ko Abdullahi dan Yusuf ya ce an ba'ana Laithu dan Sa'ad ya karantar da mu. A zahiri anan Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, saboda Abdullahi ibn Yusuf guda biyu ne suka shahara. Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi mutumin ƙasar Masar, akwai kuma Abdullahi ibn Yusuf, Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi da kuma Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi, wannan mutumin Misra. Abdullahi ibn Yusuf har wayo kuma mutumin ƙasar Sham. Su biyu ne, al-muttafiq wal muftariq. Mutum biyu ne amma sunansu ɗaya. To ɗaya mutumin Misra ne, ɗaya kuma mutumin Sham. To gashi ya ruwaito hadisi daga wurin malami na Misra, sai na ce a zahiri ta yiwu, domin biyun dukansu suna ruwaya daga Laisu ɗan Sa'ad, kuma dukansu fiƙa ne, dukansu amintattu ne, sunansu ɗaya, kuma dukkansu malaminsu guda ɗaya, kuma suna ruwaya daga gare shi. To in ka gani in ba an bambance ba sai ka ce a zahiri, sai in ka tsawaita bincike sannan sai ka gano ta hanyar bibiyar wasu isnadoji. Sai ka ji wani almajiri in ya zo sai ce wane, sai bambance. Amma ba a bambance ba, yanzu misali irin yanzu abin da yake, sai ka ji an ce Shek Gumi ya ce, Shek Gumi ya ce. Masu faɗin haka yanzu a zamanin yanzu suna nufin Dr. Ahmad ɗan gidan Abubakar Gumi. To mu kuma da muka yi zamani da Abubakar Gumi, mu kuma muka ji Shek Gumi ya ce, muna nufin shi Abubakar Gumi ɗin. To kaga in baka bambance ba, wani lokacin sai mu kasa gane wanne kake nufi. To shine suke cewa al-muttafiq isman wal muftariq shakhsan. Mutane biyu ne amma sunansu ɗaya. Ana yin irin wannan birjik a cikin hadisi. To sai yake cewa an Sa'idin, ya karɓo daga Sa'id. Sai al-Imam al-Baghawi saboda amana ta ilimi sai ya ce huwal maqaburi, shine malam Sa'idu na makabarta. Sa'idu ibn Abi Sa'id, makabartar garin su a bayan gidan shi take. Shine sai almajirai suke ce mishi malam Sa'idu na makabarta. An Sharik ibn Abdullahi ibn Abi Namirin, daga Shariku dan Abdullahi dan Abi Namirin, annahu sami'a Anas ibn Malik qala yaqulu, ya ji Anas dan Malik yana cewa بينما نحن جلوس مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المسجد دخل رجل على جمل فأناخه في المسجد ثم عقله ثم قال لهم أيكم محمد؟ والنبي صلى الله عليه وآله وسلم متكئ بين ظهرانيهم، فقلنا هذا الرجل الأبيض المتكئ. فقال له الرجل ابن عبد المطلب؟ فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد أجبتك. فقال الرجل Inni sa'iluka famushaddidun alayka fil mas'ala fala tajid alayya fi nafsik. Faqala sal amma badalak. Faqala as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka. Allahu arsalaka ila an-nasi kullihim? Faqala Allahumma na'am. Qala anshiduka billah. Allahu amaraka an tusalli as-salawati al-khamsa fil yawmi wal layla? Qala Allahumma na'am. Qala anshiduka billah. Allahu amaraka an tasuma hadha ash-shahra min as-sana? Qala Allahumma na'am. Qala anshiduka billah. Allahu amaraka an ta'khudha hadhihi as-sadaqata min aghniyaina fataqsimaha ala fuqara'ina? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allahumma na'am. Faqala ar-rajulu amantu bima ji'ta bih wa ana rasulu man wara'i min qaumi wa ana Dimam ibn Tha'laba akhu bani Sa'ad ibn Bakar. Anas ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi a cikin masallacin shi, haka sahabbai suke ba da labari. Wata rana muna zaune tare da Annabi a cikin masallacin shi. Sai ka ce a ina aka ce fi masjidihi, sai a ce maka nahau kenan, alifun da lamun da ya zo akan kalma almasjid na ahad ne amma alhuduri, ba wanda ya san wanne masallaci ne Anas ke nufi sai wanda yake wurin, sai kuma wanda aka gayawa. To suna zaune a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dakhala rajulun ala jamalin, kwatsam sai wani mutum ya shigo cikin masallacin akan raƙumi. Ku kaddara ana cikin karatun nan yanzu sai wani ya sawo kai da jincen ɗin shi yanzu kwatsam haka, na fata an gane. Fa anakhahu fil masjidi, ya durƙusar da raƙumin a cikin masallaci, thumma aqalahu, sannan sai ya ɗaure shi. Thumma qala lahum, sai ya ce da su ayyukum Muhammad, waye Muhammadu cikin ku? Mutumin garinmu ne wannan, mutumin ƙauye ne. Kun fahimta da kyau jama'a? Ku ji fa, ya shigo cikin masallaci ba sallama, ya samu wuri ya ɗaura raƙumin shi. Sannan jama'a cikin ku waye Muhammadu? Wa nabi sallallahu alaihi wa sallama muttaki'un, annabi yana kashin gida baina zaharanaihim, a tsakankanin sahabbai. Allahu akbar. Faƙulna, sahabbai suka ce hadha ar-rajul al-abyad al-muttaki, wannan farin mutumin nan da ke kashin gida shine Muhammadu. Faqala lahu ar-rajul, sai mutumin ya ce wa Annabi, ibna Abdul Muttalib, ya kai dan Abdul Muttalibi. Girmamawa ce. Balarabe in ya so ya girmama ka sai kira ka da sunan kakanka na uba, in ya so ya ci mutuncinka sai kira ka da sunan kakanka na uwa, al'adarsu ce. In ya so ya wulaƙanta ka sai kira ka da sunan wanda ya haifi uwarka, to ya zage ka kenan. In kuma ya so ya mutunta ka sai ya kira ka da sunan wanda ya haifi ubanka, to ya mutunta ka kenan. Mutane ne masu hikima, amma in ka kalle su a sura su gidadawa ne, amma in suka fara magana sai ka tsinke. Ina fata an gane. Ibn Abdul Muttalib ya ce ya kai dan Abdul Muttalibi. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qad ajabtuk. Annabi ya ce ai na amsa maka, na ce gani. Faqala ar-rajul, sai mutumin ya ce inni sa'iluka, na zo ne in tambaye ka, fa mushaddidun alayka fil mas'ala, kuma zan tsananta maka a wajen tambayar, zan yi kaushin harshe. Fala tajid alayya fi nafsika, kar ka ji haushi na a cikin zuciyarka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce sal amma badalaka, tambayi duk abin da kake so, tambayi duk abin da ya bayyana gare ka. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi cikakken baƙuraishe ne, kuma yana ƙuraishanci iri-iri. Misali Bahaushe ne yanzu kamar Shata ba Katsine ne, amma Shata na Katsinanci, Shata na Sakwatanci, Shata na Zamfaranci. Zazzaganci ne har yau ban taɓa jin Shata yi ko a wata kalma ba, don ina da ikhtisasi akan bibiyar maganganun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Quraishe ne, ba Hashimi, amma kuma yana yin Larabci duka wanda Larabawa suke. Ku duba sal da is'al, dukansu ƙuraishanci ne. Kamar sal, is'al, kaga sal, is'al duka ɗaya ne, tambayi, amma ɗaya ta zo da alif, ɗaya kuma bata zo shi. Duka ƙuraishanci ne, Ƙur'ani ya zo da shi. Amma ƙuraishancin ko Ba kuma dukan Ƙuraishawa ne suke yin kowanne ba. Wasu Ƙurayshawan sal suke cewa, wasu kuma Ƙurayshawan cewa suke was'al, sal, is'al. Da Ƙur'ani ya zo, sai ya zo da duka biyu. Was'alil qaryata allati kunna fiha, was'al wa is'al. Sannan kuma ya zo da sal bani Isra'ila. Saboda haka Ƙur'ani da ya sauka, duk wani Balarabe sai da ya ji ana tare da shi, amma daga cikin Ƙuraishawa. Ko kun fahimta, jama'a? Saboda haka kun ga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce.